Allah ce za mu bashi sakamako mai girma. Duk wanda ya yadda ya haɗa mutane, to Allah ce zai ba sakamako mai girma. Duk wanda ya tattauna dan a taimaka masu wani, a tallafa masu wani, Allah ce zan ba shi lada mai girma. Duk wanda ya zamna ya yi nasiha da ‘yan uwansa, iyaye ne dan Allah, Allah ce zan ba shi lada mai girma. Shi wannan ayyuka su ne ayyukan da ya kamata musulmi su ɗabi'antu da su. Ku zan masu gyara tsakaninmu, ku zan masu yin nasiha tsakaninmu, ku zan masu nema a tallafa ma abokanan zama. To wannan aiki Allah yana son sa. Allah sa mu iya. Na'am.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wancan kuta ya yi duhu
Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka saba ma annabi cikin zancensa, ka saba ma annabi cikin aikinka, ka saba ma annabi cikin kai kawanka, cikin komi naka, sai ka saba makarantar annabi.
Wancan bayan nan ya yi
To Allah zai karanta da mu haɗarin duk wanda ya saba ma annabi. A ce ma ga yanda annabi ya ce, sai ka bi son ranka, ka kawar da kai daga maganar annabi, ka nemi wata shari'a wadda ba ita annabi ya zo da ita ba. To aya za ta karantar da mu haɗarin da mutum yake ciki. Shi yasa malaman tafsir sun ce wannan aya, shi wancan mutumin da mun kai bayani wanda yan uwa sun ƙare mai gindi, to da abin ya bayyana lalle shi ne ya sata, wancan ba yahude ba shi ne ya sata ba. To yanzu za a tsayar da haddi gare shi, sai ya tsere, ya tsere saboda mai kar a mai haddi. To sai Allah saukar da wannan aya. Kaga ya saba umarnin annabi, ya tsaya a zartan mai haddi yadda Allah ya ce, sai ya tsere. To malama sun ce ba shi ɗaya ba, duk wanda ya saba makarantar annabi, ayat da shi take. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya gano nassin magana annabi ga abin da nassi yake nufi, ya gano shari'a ta Allah ga abin da Allah yake nufi, an yi karantar da shi, an fahimtar da shi wannan doka ce ta Allah, wannan magana ce ta Allah, wannan magana ce ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ta bayyana lahu huda, shari'a ta bayyana gare shi. Maimakon ya bi, Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai bi hayya wadda ba hayyan mummunai ba. Ya ce mummunai wanda aya take nihi su ne sahabba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga yadda sahabbai sun karayu akan wannan tafarki na biyan umarnin annabi, sai ka ga wannan hayya ba za ka iya biyar ta ba, sai dai ka bi wata hanya wadda ba ita sun ka bi ba. To Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya jibinta mu kansa. Ma'ana ba wannan hanya yake so ba wadda ba ita sabai suka bi ba, Allah ta sai a jibinta mai ita, a soyan mai ita, sai ya ga ba wata hanya mai daɗin biya sai ita. Kaga wajen jawo mai ita shi nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta mai abin da ya jibinta ma kansa. Kun ga har wannan aya tana karantar da mu cika adalcin Ubangiji. Shi.
Al'amarin Ubangiji babu tilas, la ikraha fi din. Duk abin da mutum ya zaba makai ne, duk hanyar da mutum ya zaba makai ne, yadda ita ce ta biya, shikenan sai a jibinta mai ita. Sai shi yasa sai ga mutane akan bata, amma su gare su wa yahsabuna annahum muhtaduna, sai su ga su akan daidai na suke. Saboda me? Sun ga wata hanya ta dace da su, sai Allah ya jibinta musu ita. Saboda Allah ya shirar da mu akan hanya biyu, sai Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yace kuma wa hadainahu najdain. To kaga duk hanyar da mutum ya jibinta ma kanshi ita, sai Allah ya jibinta mai ita. Shi yasa ashe mu riƙi tafarki mai kyau. Shi yasa ita wannan hanya ta addini, idan mutum ya zaɓe ta, ba hanya mafificiya kamar ta gare shi, to kuma sai Allah ya tabbatar da shi a kanta. Amma wanda ya nemi bata, to kuma man kana fi dalala falyumdid lahu rahmanu madda. Amma wallazina tadaw zadahum huda. Ashe kullum mu riƙa neman shari'a, mu riƙa neman hanyar da annabi ya rayu da sahabbai a kai. To idan muka kama ta, sai ga Allah ya tabbatar da mu akan ta. Allah ka tabbatar da mu akan siratul mustaqim. Shi ne Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta mai abin da jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannam. Allah ya ce kuma alkiyama sai mu shigar da shi jahannama. Wa sa'at masira. Allah ya ce kai, wannan makoma ta yi muni. A ce ɗan adam ya rayu duniya shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ko sama ga haka ko ƙasa ga haka, a ce makomar shi wuta, kai wannan makoma ta yi muni. Kaga ya yi rayuwar kifi kenan, ko ba haka ba ne? Kun ga kifi ya ta yawo cikin ruwa, kwai ya tashi, amma in ya rashin sa'a sai ya kare cikin kasko, a sa mai a soye shi. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru, Allah baya yin gafara ay yushraka bihi, idan aka yi shirki da shi, idan aka hada shi da wani cikin bauta. To wannan shirki da an kai, an ka hada shi da wani, Allah baya yin gafara. Kaga wannan aya sai ta karantar da mu ashe duk duniya duk wanda ka hada shi da Allah cikin bauta, to Allah bai gafarta maka, ko da annabi ne, ko da mala'ika Jibril ne, ka haɗa shi da shi cikin bauta, Allah bai gafarta maka. Saboda haƙƙi na bauta haƙƙi ne na Allah. Matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga Allah, wanda zai karantar da ku addini ne, ba bauta mishi ba ne ake yi. Annabi da'a ne ake mai abin da ya zo da shi. Iri yadda kowane manzo haka ne, daman haƙƙi ne a mai da'a. Annabi Nuhu da ya zo da saƙon Allah ya ce wattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a abin da na zo da shi. To shi annabi ana mai da'a ne da abin da ya zo da shi. Ka kama karantarwa annabi, ka yi ma annabi da'a. Kaga karantarwa annabi in ka kama ta, mi take maka umarni? Kai mi ka bauta ma Allah. Ashe ba ana haɗa annabi ne da Allah cikin bauta. Duk wanda ya haɗa Allah da wani cikin bauta, ko da annabi ne, ko da mala'ika Jibril ne, to makomashi wuta ne. Saboda haƙƙin bauta haƙƙin Ubangiji ne. To shine Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya yin gafara idan an kai shirki da shi, idan ka haɗa shi da wani cikin bauta. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma Allah yana yin gafara ma duna zalika, abin da bai kai shirki ba, abin da ba.